قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدام فريد داري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 259. Mun yi muhallin ƙurbul musafati da ƙurbun nasbi. Ƙurbun nasbi, in an ce ƙurbun nasbi, wasjudu waqtarif, wato inna mai rabbi ƙurbun nasbi ba ƙurbul musafati ba na nisa. To abin da yake faruwa, wal abdu wudi'a fi awwalin nash'atihi, shi bawa an ajiye shi fi awwalin nash'atihi tun daga farkon samuwarsa, la yahudu fi wujudil kauni, baya kutsawa cikin samuwa na kaunu, kaifa ma ta ƙallaba, ko ta yaya juya, wa kaifa ta harraka, ko ta yaya ya motsa, au sakana, ko ya zauna, ko fi gaibatin anillahi ta'ala. Allah ne kawai san inda yake, Allah ne ya san yanda yake. Wa haza huwa albu'du anillahi, wannan shi ake kira bu'du anillahi, la bu'dul musafati, ba nisantan an rabu ba. Fa innaha mustahilatun, ya kuru ga Allah. Fa idza arabta haza, idan ka san wannan, wata haqqaqtahu, ka haƙiƙantar da shi, fal abdu idza dakhala al hadaratul ilahiyya, idan bawa ya shiga hadaran Ubangiji, la yadkhuluha illa bi nisbatiha, la yadkhuluha, ba zai shige ta ba illa bi nisbatiha, sai da nasabata, wato nasba na qurbu. Wahiya, ita nasba na qurbu, muhiqul gairi wal gairiyati, tana shafi gairi, tana shafi gairiyati, tana shafi duniya, ta shafi lahira, min kalbihi, daga zuciyarsa. Fayina izin, daga wannan lokacin, yunasibuha, zai nasabce ta, wai da hula ya shige ta. Faiza da khalaha, idan ya shige ta, kana maqamuhu fiha, muƙaminsa a ciki, munasabatu man kashafa lahu min sifatillahi, munasaba ne da wanda aka masa inkishafi daga siffar Allah wa asma'ihi, da sunayensa. Faiza ada adabaha, idan ya ba da ladabinta, wa waza'ifiha, ya ba da aikin da ya cancance ta, wa haƙaƙiha, ya tabbatar da haƙiƙanta, na sabala maƙamu, sai munasaban maƙamin allazi fawqaha, wanda yake sama da wannan, sai zamo kana muhtajaban anhu.
Ya zamo hijabi ne a gare shi. Haka fayar ƙa'ilai wai da kulau, sai hau gare shi. Fai da kula fai tajalla lahu, sai ya tajalli gare shi min sifati, daga siffofi, wal asma'i, da suna, ƙadara ma ya kuna maƙamu, gwargwadon yadda maƙamin da ya kasance, kan nuƙuda bil bahari, kamar nuƙuda ne a cikin kogi. Wasifatu, da siffan, wal asma'u, da sunayen, alati in kashafat lahu, wanda in aka yaye lahu gare shi, bi munasabatihi laha, da munasabarsa gare shi, shi ma abin da zai baka kenan. To fa iza adal wazifatu maqamuhu, idan ya ba wa wazifan aikin, ya ba da ladabin aikinsa, wa adabuhu, da ladabinsa, lima fihi min sifati, abin da ke cikin daga sifa, wal asma'i, da sunaye, nasaba maqamus salis, sai munasaban makami na uku, wartaqahu, ya hau, wata jallalahu, yi tajalli min sifati wal asma'i, cikin sifa da sunaye, fihi, a ciki, ma yakunu ma'ahu maqamut sani, abin da zai kasance na makami na biyu, ka nuqdatul fil bahari, shi ma kamar nukuda ne a cikin kogi. Faiza da wa zaifun maqamis salisi, idan ya ba da makami na uku, wa adabuhu, da ladabinsa, bima fihi min sifati wal asma'i, da abin da ke ciki na daga sifa da sunaye, na saba al maqamu rabi, sai ya dace da makami na huɗu, fartaqahu, sai ya hau binisbati, da wannan nisban, wata jallalahu, sai ya samu tajalli min sifati wal asma'i wal mawahib wal fuyudati wat tajalliyati, ma yakunu ma'ahu, abin da zai samu a wannan makami na uku, binisbatin, a nisbasa, kan nukuda fil bari, kama digon ruwa ne a cikin kogi. Suma iza adda wa za'iful maqamin rabi, idan ya ba da aiki na makami na uku, na huɗu, wastafa adabahu, ya cika ladabinsa, nasaba maqamul hamisi, ya yi munasaba da makami na biyar, bima fihi min sifati, da abin da ke cikin daga siffofi, wal asma'i, da sunaye, faiza nasabahu, idan ya munasaba da shi, irtaqa ilaihi, sai hau, wata jallalahu, sai ta jallifi ma ya kunu maqamu rabi, amma da ya tsaya makami na huɗu, bi nisbati ilaihi, kan nuqudati fi barin, kamar nukuda ne cikin kogi. Wa hakaza abadan sarmadan, haka abin zai dinga tafiya abadan sarmadan. Kullum martaqa maqaman, duk lokacin da mutum ya hau wani makami, wa wafa bi wa za'ifihi, ya cika adabinsa, ya cika aikinsa, nasabul maqamul ladhi fawqahu, to zai nemi kuma makamin da ke gabansa. Misali, musulunci, imani, ihsani. To a cikin musulunci, imani, ihsani, in ka auna zaka ga martaba guda tara ne. Duk wani a musulunci, kana cikin musulunci, zai baka mataki guda uku. In ka cika ɗaya, za ka koma na biyu. In ka cika na biyu, za ka koma na uku. To a lokacin musulunci ya cika cikin mataki ɗaya kenan. Sannan sai ka koma mataki na huɗu. Mataki na huɗu Shine ɗaya daga cikin matakin imani. A imani shi ma yana da guda ɗaya, biyu, uku, shi ma in ka haɗa ya zama guda shida kenan. Sai ka koma maƙamul ihsani, shi ma mataki ɗaya, biyu, uku, in ka gama to wainan halarorin guda tara, to su kuma za su sake cillaka su ɗora ka a wani kujera. Haka kowane abu yake tafiya. In ka wuce wannan ka ba da ƙa'idarsa sai ka hau wannan, in ka wuce wannan ka ba da ƙa'idarsa sai ka hau wannan. Wata jallala fi ma yakunu maqama allazi tatahu, sai mutum ya yi masa tajalli abin da zai kasance na allazi tatahu bi nisbati layhi, shi kuma wanda yake kasansa kan nuqudatu bahari, kamar nukuda ne a cikin kogi. Wa haka za bana sarmadan fi dole umur al-akhirati al-abadi. Haka nan mutum zai dinga tafiya, yana tafiya ana canza masa makaminsa, yana tafiya sarmadan dole umri akhirati abadi. Fal arifu, shi arifi fi abda ala haza taraki, zai fara bayyana da wannan taraki. Fal qurbu huna, abin da ake nufi da qurbu a nan, allazi yusamma sahibu muqarraban, wanda ma'abucinsa da ambace shi ya samu taqarrubi. Huwa idza fasair, shine idan mutum ya cika wajen tafiyansu zuwa ga Allah, biwa zaifin maqamihi, da aikin makaminsa, wa adabi da ladabinsa, na sabal maqamun lazi fawqahu, sai ya dace da makamin da ke sama da shi. Wai sama taraki, shi ake kira taraki fil muqamati, a cikin muqami. Huwa al-qurbu al-haqiqi, shine qurbul haqiqi lil munasabati latifi, saboda munasabar da ke ciki. Fa inna la yaqdiru masalan, mutum ba zai iya an yakuna fi maqamin ulfa, cikin maqamin da aka saba. Wai nasibul maqamu zai yi munasaba da maqamin lazi huwa mukammalu, wanda zai cika mi'atu alfin maqamin, maqami 100,000. Falayar taqihi libudin nisbati, ba za ka hau shi ba saboda nisan nisbarsa allati bainahu wa bainahu, tsakaninka da shi. Fa inna sifata, siffa, wal asma, sunaye, wata jalliyat, da tajalli, allati tankashifu lahu, wanda za ta yaye fi maqamin lazi, cikin maqamin da huwa mukammalun, wanda yake shine a cike miyatu alfin maqamin, maqami 100,000 ne. La yaqdiru ala wazaifiha, ba zai iya aiwatar da shi ba, wa adabiha, da ladabinta, wata hamulu asqalaha, zai ɗauki nauyinta ne. Man huwa fil makamil mukammalu, wanda shine a wannan makamin na mukammalu, alfu makamin, mai makami 1000. Fa huwa bi hadhihi haysiyati, ta wannan haisiyan huwa bayyidun minha, ya zamo yayi nesa da ita. La yaqdiru an yartaqiha, ba zai iya hawa ba. Mai makamin 100,000 da mai makamin 1,000, ai ka san akwai bambanci. Hatta ya zarta ka makaman, har sai ya hau ba da makamin, ya hau wannan, ya hau wannan, bi tawfiyatul wazaifi, aikin da aka yi a cika. Kullum makamin wa adabu, kowane makami da ladabinsa, ila an yasila al maqamul mukammali, har ya kai makami na kamala 99, 99 bayan 900, wa 99 alfin makami, da kuma makami 99,000, 99,999. Faizar staufa wa za'ifahu, idan ya cika mukamin, wa adabuhu, ya cika aikinsa, ladabinsa, na saba muƙamul mukammali, to ya samu kujeran kenan miyatu alfin, kujera 100,000, fayar taƙi sai hau. Wa kana fi fil muqami, ya kasance a cikin wannan muqami al mukammalu alfun, shine alf fi gayatul budi anu, yayi nesa da shi.
Waya ne bil budi, abin da ake nufi da budu adamul munasabati, bai dace da munasaban tajalli asma'i wa sifati wa tajalliyati ba. Fa idza arabta haza, idan ka san wannan, arat haqiqatul qurbi, ka san haqiqan qurbu, wal budu, da kuma budu allazi tashiru ilayhi al-arifuna, wanda shine arifai suke fada qurbun masafati wa qurbun nasbi. Wa bihaza tammal kalamu alal qurbi. To a nan mun yi ma cikakken bayani akan qurbu, samu qurbu Allah kai mana. Faiza fa bi wazaifin maqami, idan mutum ya cika da aikin muƙaminsa adaban wajen ladabi, wa hidimatan da hidima, wa munasabatun da munasaba, yartaqa ila maqamin lazi yalihi, zai hau muqamin allazi yalihi wanda yake bin wannan. Wa kanat jami'u tajalliyati, dukkan tajallin allati fi zalika maqami, wanda yake cikin wannan maqamin, allazi irtaqa ilayhi, wanda ya hau, wa kanat wan tudihi, za a bashi kullum ma huwa fiha, duk abin da ke ciki, min al-ulumi, ilmai, wal ma'arif, da sanin Allah, wal asrari, da sirrori, wal ahwali, hali, wal maqamati, da maqami, wal munazalati, da manazila na gidaje, wal kushufati, irin kashifin da kowane kujera take da shi za a bashi, wata haƙiƙi tabbatarwa, wal yaqini, da yaqini, wa tamkini, da tabbata, wa tauhidi, da kadaita, wa tajaridi, da tsaraita, wal hukumi, da hukunci, wadda ƙaƙi sirara, warra ƙaƙi daƙiƙa sirara, haƙaƙi da haƙiƙa, walla ɗaifi, da ludfi, wal minhi, da baye-baye, wal mawahibu, da kyauta, wa ma la tuhidu bihi al abkaru, da abin da ƙwaƙwalwa ba da za su iya ma bayani akai ba. Ala gayatu taba'ufa, saboda isa matuƙa na taba'u fifil amari, wajen rayuwa ko shekaru. Fa inna khalla bi shay'in, idan aka tsayar min wazaifin muqami, daga wazifan aikinsa, a tatu tajalliyati, sai tajalli ya zo masa naqisatul faidi, bata zo cikakkiya ba, fi kulli ma zikira, cikin da abu na ambata, lam tati bi jami ma tashtamilu alaihi, ba za ta zo masa da duk abin da muka tattara a gari shi, bi tawfitin, wajen cikawa, bi wa za'ifin maqamihi, da aikin wazifan aikinsa ba. Wa hakaza, haka lamarin yake. Faizar ta ila maqamin ladhi fawqahu, idan ya hau muqamin da yake sama da shi, waje da fihi naqasu, zai sami annaqasu lil halal, na toshewa, allazi lahi qawfi muqamil awwali, wanda ya fara samu a makaminsa na farko. Wa hakaza huwa wasu ahlul qurbi da'iman, haka nan siffan ahlul qurbi da'iman a haka suke. Qawlu addai bika laka bi iznika, kaga wannan mahallul qurbi wasjudu wa qatarib, to qurbun ne akan yare kaman yare muka ta yi duk hawan akan qurbu ne, wato an ware ma kasan kowane makami sai an ba da haƙinta. In ka ba da haƙinta ka cika mata ladabinta, ka je gurin. In baka ba da haƙinta ka cika ladabinta ba za ka je ba, sai dai ka tsaya, sai dai ai ta bugawa tsantsi ya dinga ɗaukan ƙafan mutum. Shi yasa wanda ya san Allah shi fi kowa tsoron Allah. Eh, saboda in ka san Allah to za ka ga abubuwan da kake tsoro sun fi yawa. Amma in baka san Allah ba to babu da kake tsoro. Eh, suna kwatantawa yaro zai iya zuwa in zaki bai ba shi tsoro ba zai dinga taba shi.
Zai dinga wasa da shi yana taba shi. Amma uban yaro in ya zo yana ganin shi ba zai je gurin ba. Ba zai je gurin ba saboda ya san waye shi. Amma yaro bai san shi ba. Bai san shi ba. To haka duk wani abu in ka ga malamin fiƙihu, in dai yana karanta fiƙihu, in dai yana karanta fiƙihu, to ya san Allah. Yana tsoro. Abin da ya kamata kenan. Domin ka dinga ganin abu gashi iri ɗaya, amma wannan an yarda da shi, wannan ba yarda da shi ba. Ga abun kusan iri ɗaya, wannan an yarda da shi, wannan ba yarda da shi ba. In ka ɗauko ka ce, to duk da an yi misali, ai a cikin Muwaɗɗa Malik, a cikin Muwaɗɗa Malik akwai samari da ya kis da matarsa, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ya sake azumi. Akwai kuma musulmi shi ma ya yi kis da matarsa, manzala ce ba komai. Kaga wannan ya yi kis da matarsa an ce ya sake, wannan ya yi kis da matarsa an ce ba komai. Saboda wancan akwai gariza na sha'awa a jikinsa, wannan kuma babu wannan sha'awan ya ɗauke a jikinsa, ba kamar yaro ba ne. Akwai irin wannan ahkamu. Akwai abubuwa da yawa wanda fiƙihanci shi zai sa ka gane. Wannan in ka buge shi ka ce dukkansu musulmai ne duk, to wannan bai yi ba. Ya sake kawo, ya sake kawo hayaƙin. Qawlu adai bika laka bi iznika, ma'anahu innahu wasfun linabi sallallahu alaihi wasallam. Adai bika, wanda yake kira bika da kai, laka gare ka, bi izinika da izininka, sifa ne na mazala. Fa huwa yad'u al khalqa ila Allah. Mazala yana kiran halitta zuwa ga Allah, billahi kuma da Allah. Allah haddi qauli subhanahu wataala, faɗin manzala Allah da ya ce masa, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Ya udu ya rasulullahi, ka kira ila sabili rabbika, ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikimati. Wal hikimatu huna, hikima nan hiya da'watu ila Allah billahi, shine kira zuwa ga Allah da Allah bila iqamati dalili, babu wani kafa dalili, wala burhan, babu wani shaida, amma an ce kai kawai. Wa hazil martabatu, wannan martaba sabatul, tana da wahala, la inqiyadil halqi ilayhi li kasrati ishgalihim anillahi. Lin qiyadil khalqi, wajen jawo halitta ilaiha zuwa gare ta, li kasarata ishtigalihim, saboda mutane sun shagala anillahi gabarin Allah, bi mutabati ahwaihim, sun fi yadda da son zuciya. Falaysa yastajibu bid-da'wati ula, ba a amsawa da dawon farko, wai da'watu ila Allah shine kira zuwa ga Allah, billahi da Allah, allati hiya hikimatu, shine hikima, illa Ahlus safai, sai wanda suke tsarki watamkini suka samu kafuwa, mustagarqina, wanda suka yi istigiraki fita wajuhi lillahi, cikin fuskantar su ga Allah. Hazal ladzi yastajibuna, wannan su ne wanda suke samu Amsuwa bi dariqil hikimati, da hanya ta hikima, ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah, duna kafatul khalqi, ba sauran halittu ba. Fa innahum, su mashguluna anillahi, sun shagala suna abin da suke so ne, bin mutaba'ati a hawaihim, suna bin son zuciyarsu ne. Wali haza, saboda wannan, wali za, saboda wannan, adafa subhanahu wata'ala alaihim, Ubangiji ya musu adafi da cewa bil hikmati wal mau'izatil hasana, yaudu ila sabili rabbika bil hikmati, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wazi mai kyau. Ma'ana birriqil wallini, da tausasawa da tausasawa. Yuridu an yazkuruhum bi wa'idillah, ana son a tunatar da su ne da narko na Allah, wata hawifi, da tsoratarwa, min shiddati iqabihi, daga tsananin azaba ko kamu na Allah. Wa taskarihim, tunawansu, ma hallabi umami, a dinga tunatar da su mahallabin umamin qablahum, abin da ya sauka wa al'umman da ke gabansu, allati asatti rusul, wanda suka saba wa manzanni, min alhalaki wal wabali, na Allah ya halakar da su, ya taɓa da su, misal adin, kamar adawa, wa samudun, da samudawa, wa ashabul madayana, da mutanen madayana, wa gairihim, da wasunsu, mimma zakar lahu qisasum fil qur'ani, wanda Allah ya ambaci kissansu a cikin alqur'ani. Fa inna haulai, wayannan, lamma kanu mashgulina, lokacin suka sance sun shagala bin mutabati a wayihim, da bin son zuciyarsu, amma amara an yi zihim, Allah ya umarci a yi masu wazi bil mawa'izi, da wa'azozi, allazi yastajibuna laha, wanda za su dinga amsawa, bit takhawfi, a tsoratar da su, bishaddatil azabi, da tsananin azaba, wal halaki, da halaka. Likaunihim, saboda su, la yastajibuna bil hikmati, ba sa amsawa da hikima. Ga udu ila sabila rabbika bil hikmati daban, su ba sai an faɗa musu wani abu ba, sun gane. Amma wal mau'izatul hasana su ne wa'inda su kuma sai an haɗa musu da wane fa ya halaka, wane ya halaka. Suma dafa martabatin, sai Allah ya ƙara yin adafi, wahiya iza habada al-insanu ila al-asfali safilina, idan mutum ya sauko zuwa asfali safilina, bil budi an Allah ta'ala, da nisa ga barin Allah, wa akhadha yuhajjiju, ya zamo yana yin hujjoji, an abadilihi, da barna, wata muskibi dalalihi, yayi riko da batansa. Qala subhanahu wa ta'ala, sai Ubangiji kuma ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Ka gani, udu ila sabila rabbika bil hikmati daban matsayin, wal mau'izatil hasanati shi kuma daban, wajen tunatarwa da abin da aka yi. Wajadilhum billati hiya ahsan shi ma daban, adafun sani ne akan su kuma fi bilali hujjajihim, ɓata hujjojinsu a kan barnansu. Ƙala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya faɗa, hina nada Aba Sufyan, lokacin da ya kira Abu Sufyan, manzo Allah ya kira Abu Sufyan yawma Uhudin, a ranar Uhudu, wa qad waqa fi sahabati ma waqa, lokacin da abin da ya faru wa sahabai.
Ja ila mahallin lazi tamawa alayhi, ya zo gurin da jama'a suka haɗu, wa ƙarƙana mujarihan majaruhan, yana da ciwo, ba da ma hada alƙitali, bayan kuma yaƙin ya tsaya. Ƙala lahum, sai ya ce musu, na da Abu Sufyan, lokacin da Abu Sufyan ya kira manzo Allah, ya ce a fil qaumin Muhammadin, a cikin wannan jama'a akwai annabi sallallahu alaihi wasallam? Qala lahum sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce la tujibuhu, kar ku amsa masa. Fasakatu, suka shiru. Summa nada afi qaumin, a cikin jama'an nan akwai Ibnu Abi Quhafata, Abubakar kenan? Qala lahum sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce la tujibuhu, kar ku amsa masa. Summa nada afil qaumi Ibnu Khattab, a cikin wannan jama'a akwai Umar bin Khattab? Qala lahum sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce la tujibu, kar ku amsa masa. Fa qala liman ma'ahu, sai ya fada wanda yake tare da shi, amma haulayi faqad kafaitumuhum. Liman ma'ahu, ya fada wanda yake tare su, amma haulayi, wanda kake ta wayannan mutane, faqad kafaitumuhum, yuridu annabihin qaumun qiwamul amri, lamarin tsayuwan lamari yana wajen su. Fala yasbir Umaru, Umaru bai yi haƙuri ba, ya mayar masa da amsa. Wasa khafa, ya ji tsoro. Fana dahu bala, ya ce eh, baƙi laka ma yuhzika Allahu bihi, babu abin da ya yi maka saura sai Allah zai kunyata ka. Faƙala lahu Abu Sufyan, sa Abu Sufyan ya ce an shadaka Allah ya Umara, na haɗa ka da Allah ya Umaru, a ƙatala Muhammadin amla, shin mun kashe annabi Muhammadu ne ko ba mu kashe shi ba? Ƙala lahu, sai ya ce masa la wallahi huwa hayyin al'ana yasma'u kalamaka. Ya ce wallahi yana nan yana raye yana jin duk abin da kake faɗa. Ƙala lahu, sai ya ce anta asdaqa indi min Ibnu Qumayata, lallai Ibnu Qumayata ya faɗi abin da ba haka ba ne. Suma ƙala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce wa nada bi ala sauti, yayi kira da babban murya, ala Hubal, ala Hubal, wato Hubal ya ɗaukaka. Huwa azamu asnami, shine babban gunkinsu. Kanu ja'aluhu fi jawfil Ka'aba, sun sanya shi akan a cikin Ka'aba, ya budu na suna bauta masa. Fa qulu, ku ce ala Hubal, ya ce su ce ala Hubal, Hubal ya ɗaukaka. Azhara dinuka ayyuhal ilah, ka bayyana addininka ya Ubangiji. Qala lahum sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masu qulu lahu, ku ce masu Allahu ala wa jalla, Ubangiji ne mafi ɗaukaka mafi buwaya. Allahu ala wa jalla. Fa innaha, wannan hazil qawlatu, wannan magana ne lam yajillaha dafi'an, ba abin da zai ture ta. Li'annahu ya'lam, domin yana sani anna Allah la ya'lu alaihi shay'an, babu wani abin da yake ɗaukaka kan Allah subhanahu wataala. Summa nada Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ƙara kira. Faqala, ya ce inna lana Uzza wala Uzza lakum, kun san dai muna da Uzza amma ba ku da Uzza. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce qulu lahu, ka fada masa Allahu maulana wa wala maula lakum, Ubangiji shine majibancin lamarin mu, ba ku da majibancin lamari. Na fasaka ta izan, sai ya natsu, wala mai ji dafiya lil hujjati, sai ya zama kaga bi ma'ana wajadilhum billati hiya ahsanu kenan.
Sai zamo an yi musu difa'i lil hujjati allati qamat alayhi li'annahu ya'lam, domin ya sani anna Allah la ya'lu alayhi shay'an, babu abin da yake saman Allah. Li'annahum kanu sun kasance ya'lamun haza, sun san wannan, wala yashkuna fihi, ba sa kokonto akan Allah shi yake sama da kowa. Qala Abu Jahl, Abu Jahl ya fada hina waqafa fi safi yawma badarin, shi ma lokacin da ya tsaya ranar Badar. Ƙala ya ce, in kunna innama nuqatillah, ai in kunna, in mun kasance, innama nuqatillah kama ya zama Muhammadin, fa wallahi ma li ahadin billahi min dakatin. Ce mu mun san cewa in an tsaya ne wai dan da ya yaƙi Allah, mun san ba zai yiwu ba. Wai in kunna innama nuqatilun nasa, amma in mun tsaya ne dan mu yaƙi mutane, fa wallahi ma bina min zafin, za mu iya. Amma in Allah ne ba za mu yaƙe shi ba, ba za mu iya ba. Amma in mutane ne to za mu iya. Wannan Abu Jahl kenan. Qawluhu bi iznika shine annan wajadilhum billati hiya ahsan kenan. Qawluhu bi iznika ni annahu da'a ila Allah bi izni, ya kira zuwa ga Allah da izini, yani izinin lahi lahu, izinin Allah da yi masa, fi da'awati ilahi, zuwa kira zuwa gare shi, wa marahu bi zalika. Rabbillahi. Amin. Qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhar rasulu, balik ma unzila ilayka min rabbika. Ya kai wannan annabi na manzo, ka isar abin da muka saukar da gare ka min rabbika, daga Ubangijinka. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya sake cewa, ya ayyuhal mudassir, ya wanda ya lulluba, kum ka tashi fa'anzir, ka kira mutane zuwa ga Allah. Wa qala fi ayatil ukhra, a wani ayan kuma Allah yana cewa, wa da'iyan ila Allah, wanda ya kira zuwa ga Allah bi izini, da izinin Allah. Qawlu likafati khalqi, ga likafati shu'unika, ga dukkan sha'aninka al'ilmiya na ilimi, yani ana sallallahu alaihi wasallam, manzala da jami al-wujudi kulli kullahu. Allah ya kira dukkan kasantattu ila ibadatillahi, zuwa ga ibadan Allah. Ba'dhum bi risala, wasu ya ba su manzanci, wa tablighud dawa, ya ba su izini, wahum banu adam, su ne banu adam, wal jinnu wa shayadin, da jinnu da shaidanu. Wa ba'dhuhu, wasu bi tasrifi, da yin tasarrufi ciki. Wa ma'ana tasarruf huwa a tasarruf bil asrari, shine tasarrufi bil asrari, da sirrori na taujihun ila wujudin, taujihi ne zuwa ga samuwa, bi faidi, da faidansa, wa sarari, da sirrorinsa, hatta in qadat ilai jami'ul wujudi, har sai kowa ya zo zuwa gare su, ila ibadatullahi ta'ala, zuwa ibadan Allah, wa tasbihahu, da tasbihinsa, wa sujuda ilaihi, da yin sujudi zuwa gare shi. Fa hiya shu'unul ilmiya, wannan shine yake nufi shu'unul ilmiya, na ni bihi, muna nufi da shi jami'al wujudi, dukkan kasantattu. Faman ajaba, duk wanda aka kira shi ya amsa, istafa, ya tsarkaka, wa qurba, ya samu kusanci. Yani anna man ajaba dawati, wanda ya amsa kira, min al mad'uina, daga wanda suka kira, fa innahu amina amanna billahi wa rasulihi, Ya yi imani da Allah da manzansa, wa abadallah, kuma ya bauta Allah. Istafa, ya tsarkaka, wa qarraba, ya kusanta, wa kanan ma'ahu aljannata, ya zamo ko masa aljanna. Allahumma ja'alna minhu. Wa man aba, wanda ya ki, durida walina wa ida, an kore shi, an tsine masa, an nesantar da shi. Wa kana ma'ahu nara, makomansa shine wuta. Na'uzu billahi minha, muna neman tsari da Allah. Alhamdulillah, za mu tsaya nan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا هاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.